Am yau na zo ne na yi jan kunne, sannan kuma na yi magana akan wani wanda aka fi sani da wai shehin TikTok, wanda ya maida addini wasa, yake wasa da shi domin ya nemi suna, ya samu viewers, ya je ya yi trending, ya yi waye. Abin da ya ɗauka kenan, yana wasa da addini yadda ya so. A zaton shi wannan kawai ɗin wasa ne, tunda shi a nashi tunanin addini yana da wajen wasa, addini yana da wani kwiɓi nasa wanda ana iya a yi wasa da shi. So mu kuma ba mu san wannan ba. A taƙaice kuma bai da alƙibla a shi karan kanshi addini, domin baka sai ka rasa ma shi wata ina ma yake ne, shi dai gashi nan ne kawai, sunan shi dai musulmi. So wannan shehin TikTok ya ɗauko kilif ɗin jawabin Sheikh Zakzaki wanda yake karanta wata aya kuskure ba tare da ya yi iltifati ba, sai yake yi wa wannan bidiyo izgilanci. Ta yaya yake ma wannan bidiyo izgilanci? Shine duk wanda ya san ɗan adam, ba ma a sha'anin Alƙur'ani ba, a sha'anin abin da ya danganci shi karan kanshi, abin da shi da karan kanshi ya ƙirƙire shi ko ya samar da shi, yana iya yi kuskure, balantana abin da Allah Subhanahu wataala ya samar, kuma abin ma wanda ya fi kowanne tsada da daraja da kuma mu'ujiza, wato shine Alƙur'ani. Wanda kowa ya san cewa Alƙur'ani ba shi da gangaran, ba shi da gangaran ake cewa ko. So ainihin duk yadda ka kai da ƙwarewa a karatun Alƙur'ani, ko ka haddace, ko da ma rubuta shi sau nawa kai, baka fi ƙarfin kai kuskure a cikinsa ba, baka fi ƙarfin ka faɗa cikin kuskure ba watan wata rana. Wato kawai shi Ƙur'ani yana da mu'ujizar da Allah kaɗai shine kaɗai ya san yadda Ƙur'ani, asalin haƙiƙanin Ƙur'ani yake. Wato baka mai gwaninta, don duk gwanancewanka wata rana kana iya samun kuskure. So sai ya manta da cewa wannan abu ne mai sauƙi faruwansa akan kowane malami a faɗin duniyan nan yanzu. Kowane malami a faɗin duniyan nan yadda ya kai yana iya kuskure a Ƙur'ani. Wani lokacin yana iya kuskuren, ya san ya yi kuskure, ya gane cewa ya san ya yi kuskuren. Wani lokacin ma in ba waɗanda suka ji sun dawo mai da maganan ba ya sake sauraron ta, to bai ma iya gane ya yi kuskure, saboda a tunaninsa ya faɗa daidai, ba wai dan ya san me ba, dan ya tabbatar da me ya faɗa ba. Manzon da yawa mutum yakan faɗi magana ga yadda waɗanda ya faɗi mawa suka ji, amma shi kuma ga yadda yake a cikin ransa, kuma haka ya ɗauka ya faɗa daidan, amma kuma sai ya zama ba daidan ba. Da za a dawo mai da abun, ko kuma shi da kanshi da zai zauna ya saurara, sai ga ashe nan yayi kuskure, ya aka yi haka? So wannan sai duk ya manta da wannan, sai ya kasance kawai ya ɗauko bidiyon yana yi masa izgili, kamar dai yadda za ku ji in kunna muku abin da shi ainihin wato malam ɗin yake cewa.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat wa la tusaluna amma kanu ya'malu.
To ina fatan dai jama'a kun ji inda yake cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Wato wannan shine kuskuren, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. A yadda abin da yake cikin ayan shine laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wannan shine. To amma sai wannan ya ɗauko yana cewa wai wannan ayan kuma daga ina aka samo ta. To sai ya manta cewa duk ƙwarewanka a Ƙur'ani kana iya samun wato ainihin kuskure watan wata rana. Gara ma wasu sukan samu ne a irin ɓangaren jawabi haka in suna yin ba abin da ya danganci sallah ba ne ba. Wani yana yin kuskuren ma hafizi ne ko ma katibi ne ƙila, amma kuma sai ka samu ne a cikin jam'in sallah ma yake karanta wata aya sai kuma ya kuskure, kamar dai yadda za ku gani ta faru da Malam Asadus Sunnah a wani sallar Idi da ya gabatar 'yan shekarun baya.
إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر. إن علينا إيابهم ثم إن إلينا حسابهم.
To kun ji inda Asadus Sunnah yake cewa inna alaina iyabahum summa inna ilaina hisabahum, sai ya juya abin gaba, inna alaina iyabahum ya ce fa, summa inna ilaina hisabahum. Kun ga wannan ayan, idan da za mu ce in za mu ɗauka cewa yayi wannan da nufin ya karanta daidai ne, sai mu ce babu wannan ayan a Ƙur'ani, sai mu ma mu tambaya mu ce ina ya samo ta. To amma kowa ya san cewa wannan kuskure ne, wannan Kuskure ne aka yi. Banda wannan kuma ga wani limami a Saudiya shi ma.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين.
Kun gani? Yanzu sai mu ce wannan wace aya ce kuma? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil alamin. Sai mu tambaya, ina aka samu wannan aya? To amma abin duka ba nan ba ne ba. Duk yadda ka kai da ƙwarewa, kana iya samun kuskure ne. Abin da nake so in ce shine, lallai shehin TikTok, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Tabbas ka san abin da kake yi, kuma ka yi ka san iyakarka. Lallai lallai ka san iyakarka. Yawwa, ba mu shiga harkar ka ba, ba mu shiga harkar ka, kar ka shiga tamu. Yana daga cikin ƙa'idojin rayuwa. Ban shiga harkar ka ba, ba ruwanka da tawa. Ban shiga harkar ka ba, ba ruwanka da tawa. Duk abin da kake yi ba dan ka fi ƙarfin kowa ba ne ba. Duk abin da kake ana ƙyale ka ba dan ka fi ƙarfin kowa ba ne ba. Sai dan waɗanda kake muwa suna da haƙurin jurewa. Amma lallai fa duk da aka je gaci, aka je bango, to za ka sha mamaki, kamar yadda shehiya ta sa aka kama ka, ka dawo ka ba da haƙuri. Wanda da kana jin kai shege ne, ba wanda ya isa ya sa ka ka ba da haƙuri, ko ba za ka ba da haƙuri ba, kai ka isa ka yi kuma ba a da yadda za a yi da kai, sai gashi ka dawo kana ba muridiya haƙuri ko saboda ta gyara ma zama. To ka sani ba dan ka fi ƙarfin kowa ba ne ba. Lallai lallai ka kiyaye ta shuri in kana cin ƙasa. Wannan shine abin da zan ce.